Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai badakala, a kwance a kasa haɗawa sai garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwance a kasa haɗawa.
Barka da zuwa. Sannu da zuwa, hajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi, na kasa gane motar ne. Idan ana tuka sai in ga tana wani iri dai, kamar akwai wata matsalar ke damun motan.
Allah sarki. Ƙwarai ko, mu da professional, ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Ciwa-ciwa babu iyaka, garejin Mato, damfara babu iyaka, garejin Mato. Ha'inci ba.
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an dare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu, hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki haɗari.
Ya mutu kuma? Subhanallah.
Wallahi sai ki haɗari, hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da za mu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunanin ki. Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mu haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka, hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce. Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo mana.
Abin da ya sa kika ji ina miki bayani yanda harkokinki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi.
Inda hali a kira mu ogan naka ya zo. Inda hali.
Duk da haka dai in kin koma gida ai na ji in jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana sauƙi nake nema miki.
Ikon Allah. Ba zai yiwu ba, ina da aure na ce maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwance a kasa haɗawa sai garejin Mato.
Gane?
Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalo wata matsalar sai garejin Mato.
Na riga ma da na gama gyaran.
Gaskiya ne, aiki yayi kyau sosai.
Aiki yayi, na gama komai.
Gaskiya ne, to kina ji? Gaskiya fa akwai matsala fa. Na fahimci cewa oga akwai matsala, saboda in ya tashi shigowa cikin gurin nan kewaye kewaye yake, ba shigowa yake ta hanya ba.
An zo wurin. Ni na rasa kan gane halin oga kwana biyu. Gaba ɗaya lamarinsa ya canza. Ina tsoro aiki ya buɗe mai fa.
Ai tun da na ga alamunsa na san akwai matsala. Amma kin san ni ina da nan.
Akwai ka da kwanya na waje.
Kai kai, salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum assalam. Mai gida, lafiya?
Ina zuwa. Na nan ne. Saboda an tabbatar mun da cewa nan ne. Tun da na je can aka ce kun tashi, ina da yaƙinin nan ne.
Ina wai?
Ina mai gidanku tukunna? Ina zuwa malama. Ina mai gidanku?
Mai gida. Farko dai kai mana sallama. To amma kuma mun ga hukuma.
Kaga wannan ba shine matsalar ka ba. Yanzu ina ne mai gidanku? Saboda ba yadda za a yi daga tafiya kwana 2 da iyali na ba. Ka masa gyaran mota ya cuce ni? Ba zai yiwu ba.
Na gan ka zo da ma'aikata.
Ba dole in zo da su ba. Kwana na 2 a garin nan. Na fa zo daga nesa nake da ni da iyali na. Kuka caje ni, kuka bar salwantar mun da mota, kuka rinka tambaya ta kaza kaza. Officer, ka gan su nan.
To yanzu ni ne ogan gurin.
Ban yadda ba. Yana ina?
Ai ni ne ogan gurin, kuma duk nan gurin ni kaɗai ne oga, kuma duk ni dai ina da mutane na a nan gurin wanda nake aiki.
Ka ce kai ne mai gidan garejin nan ko?
Eh, ni ne mai gidan nan.
Ya yi kyau. A Baya ga kai ɗin, kana da wasu yara ne da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Ina da yara da yawa a nan gurin wanda suke mun aiki.
Ba nan ne garejin matan ba? Yana ina mai gidan naku?
Mato kuma?
Mato, ƙwarai da gaske.
Ayya, Ayya, ka ce kuskure kai to ai nan ba sunan shi garejin mato ba.
Ai ni ne nan ogan gurin nan. Nan gurin ina da yara ga sunan duk suna ayyukansu. Kuma ni ne oga a cikin wannan gurin, don haka nan ni ne.
Kai ne oga a nan?
Ni ne oga a nan gurin, kuma ba suna na Mato ba.
A jimana. Idan ka ga wanda ka ba aikin naka, zaka iya gane shi?
Kwarai da gaske. Shi ma din ina tantama dan dai ban gama shaida shi bane ba, amma zan gane ko ma wane ne in
Kallon ni dai.
Ka kira min yaran da Allah.
Ya Zara!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Gyara ne?
A ba gyara ba ne. Me ya faru ne?
Baki muka ne?
Eh, cewa aka yi kirawo mutane na da suke cikin wannan kamfani nawa. To dai matsala ce ta faru a wani guri, to kuma suna tunanin nan ne.
To tunda motar tasa ta lalace, oga, a je a kai mu mama ɗauko ta.
A'a, ba wannan bane, ba lalacewa ta ba, mota ce ta salwanta ta wannan bawan Allah. To shine sai yake tunanin nan ne. To kuma ka gani ni waye ogan gurin nan? Ba ni ne ogan gurin ba?
Kai ne.
To ka ga magana kuma waye
Ban Allah, nan ba nan gane garejin da kake nema ba.
Yanzu duk ku yanke mana zance da Allah, malamai.
Ni gareji da yawa.
Batan kai suka yi, ai na san batan kai ne.
Ke.
A sannu, ranka ya daɗe.
A da Allah ka duba cikin su ko akwai wanda kake zargi.
Garejin Mato, garejin Mato.
Ofisa, babu, amma kuma in na gansu zan shaida su. Ina ga ba iya su kenan ba.
Su kenan yalla bai, ba kowa a nan gurin, wa'annan su ne ma'aikata na. Sai dai akwai dai wa'anda dai gobe ko jibi ko gata za suna iya zuwa. Akwai ma'aikata da ake ɗiba ko yaushe, ana iya ɗiba ko shi yanzu ya kawo wani ya ce yana so a koya masa, za mu iya cazarsa ko kuma mu koya masa dan Allah.
Abinda nake so da kai.
Na'am yalla bai.
Na farko dai da Allah kaga halin da bawan Allah nan yake ciki.
Na'am.
Da fatan in mun zo neman wani abu zaka ba mu haɗin kai.
Insha Allah a shirye nake ba ku haɗin kai in Allah ya yarda.
Zo mu je.
Sai haƙuri. Allah ya bayyana gaskiya. Allah kiyaye ofis.
Garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa.
Kai. Ina zuwa ƙarfe nawa? Na ce muku ku zo ƙarfe 8 zuwa 8:30, sai ƙarfe 9 za ku zo.
Go-slow muka samu a hanya, sai sa
Ka yi haƙuri.
Ta wuce. Kai, akwai matsala fa. Amma mai gida na ga ya bullo ta nan ya kewaya ta baya. Ku zo mu je.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai badakala a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato. Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara iyaka.
Sata a hankali. Sata a hankali.
Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka.
Mota ta gyaru.
Garejin Mato.
Gaskiya ne.
Yau, oga, sannu da zuwa.
Gaskiya ne.
Garejin Mato. Zamba cikin
Amma ba kun bani mamaki ba. Na je na ga wancan aikin. Kun yi su sufuli mai kyau. Kuma ga wannan ma. Ni da tun farko ma na san da kuma ai wallahi wallahi da ma ni zan gayyace ku, ba ma kuwa ku kawo kanku ba.
Ai oga, wajen aiki da ka san agogo haka muke wajen aiki.
Wannan da kake gani injiniyarin ne.
Ƙwarai ko.
In dai ɓangaren injini.
Na ƙware.
Wannan bata a tada mota. Ni kuma in dai aka ce kafa to an zo wajen.
An zo ka kat.
Ai na ga alama tun daga waya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Yanzu akwai wata mota kuma da za mu ƙara.
Mato, garejin Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai.
Normal ne yayi. Da ba za ka yi mun ne?
Sai mai gida, gunka na zo fa, Allah akwai wata matsala ne.
Kaga, ku karasa aikin.
To oga, an gama.
Garejin Garejin Mato.
Kai, kai, dawo da ashe bai ɗauri.
Wannan kayan da muka ɗan ansa kwanaki mun je mun yayyanka su, ko sai da su ma ba a fara yi ba, kawai sai ga kulawa sun zo sun samu suwawa. Yanzu so muke an ba mu kura da ci a dan juya.
To ba wani Ba wani abu, ka gane?
kafin wani satin ya wuyan Allah.
Ta wannan ka dan rage da ita.
Okay, to.
Kakka damu kawai, normal.
Eh, to Zan turo yaro ko tip ɗin ne.
kawai ka je, za mu yi magana. To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
saboda
Ka je kawai, za mu haɗu. Ah, yalla bai.
Eh, ya gari?
Wallahi normal wallahi, ashe ka ƙara so.
Eh, na ƙara so.
Eh, lafiya dai?
Saurare ni da kyau.
Na'am.
Abin da nake buƙata da kai, ka bani haɗin kai in nemi abin da nake nema, domin na san komai na kuma gane komai. Ka zauna lafiya, mu ma ka sauƙaƙe mana aikin.
To.
Me ka gani?
Ni dai ni ne dai shugaban gurin nan kamar inda na gaya ma a baya, amma neman alƙawari akwai wani mutumi ma da yake zuwa, shi ma yake dan yin aiki a nan, yana dan zuwa dan jifa jifa yana aiki. Amma ka bani lambar wayarka, in ka bani lambar wayarka, duk inda ake ciki kawai in dai ya gangaro zan kirawo shi, zan kirawo ka a waya ka zo ka gani. In ma dai shine dai normal ne, in ma ba shi ba ne ba dai normal ne. Amma ni kowa na gama nuna ma, mutum ɗaya ne ya rage ba nuna ma. Daman tun a lokacin ma na so in yaɓa ma, amma normal ne.
Garejin Mato.
Zan baka lambar waya. Amma ta yaya zan gane wannan yarjejeniyar tawa da
Eh, normal ne.
Lillahi wa rasul.
Insha Allah.
Kada in samu tasgaro.
Baka da wata matsala.
A kwance a
Thank you very much.
Na gode. Ban baka lambar waya ba, ka wayar ta kan baka lambar waya.
A ni ne zan baka tawa ai, ba kai zaka gan shi ba?
A'a, in na kiran ka sai ka kira dan nita tana gurin caji.
Okay.
Garejin Mato, garejin Mato.
0 0 91
Garejin Mato. Garejin
20 25 26 0074.
74.
Eh, haka take lamba. Da ka kolo za ka sami. Yawa, na gode. Ah.
Ba a canja ma ko a jangwalo wata matsalar.
Kai, anya kuwa ba a samu matsala ba, amma zan yi aiki da kwakwalwata.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badaka.
Oga!
A kwance a kasa.
Oga!
Sai garejin Mato.
Ya aka yi ne?
Cakwakiya.
Oga, kaga wannan ina cikin kunce motar sai na ga ya fito.
To kai waya sa ka kwance nan gurin? Ya kawai da ka sa ka daddaure mata, an gama gyara an gama komai, ka je ka sulluɓo abu. To ya waye zai mayar da shi kenan?
Ni kaina ban san da ya aka yi na cire shi ba.
Kawai mata yanzu mun yi da ita lokacin time din dawowar ta yayi, kawai kuma yanzu mu zo mu tarar da wannan. To ya kake so a yi maka yanzu?
To oga, yanzu wannan ina za a mai da shi?
Ka fi kowa sanin da mayar da shi. Durƙusa. Durƙusa.
Oga, ta ina zan mai da shi?
Durƙusa za ka yi.
Ai da ba a durƙusa na ciro shi ba.
A ya ka ciro shi?
Kawai ganin sa ne a hannuna.
Amma alaiki assalamu.
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka.
Yawwa, an gama gyaran ku?
Sanda zuwa, hajiya.
Yawwa, sannun ku.
Sannu.
An gama gyaran?
Ana ta aiki hajiya, aikin dai.
Ina zuwa.
To.
Eh, saura kaɗan a gama gyaran naki, wani ɗan ɗaure ɗaure ne ba a gama ba. Dole yanzu sai dai ki mana afuwa.
To.
Ki ba mu lambar waya. Saura kaɗan a gama, amma akwai ɗan abin da sai an mata, dole sai kin ba mu zuwa nan da dare zuwa ko gobe. In Allah da ki ba da lambar wayar ki, in ya zo sai a bugo maki a kawo miki ta har gida.
Yanzu wannan aikin sai ta kai gobe?
Eh, to ai kin san abubuwan ma fa da babu ma fa ki ce fa ai musu da an yi.
Ba nan garin nake ba fa.
Ai motar nan take hajiya, an baki wasa ba sabuwa za ta koma. Kar.
Ai na so a ci an gama wannan gyaran da wuri tun safiya kawo mota.
Kake damu, kake damu, Kake damu.
gama gyaran.
Hajiya, za ki rubuta min lambar wayar ki ko?
Kake damu.
Kai ka matsa baka number waya, ni matan aure sai in ba oganka number waya na, saboda ni ina da aure ai.
Ni zan biyo ki da ita har gida hajiya.
In Allah yadda kake damu, har gida zai kawo miki, baki da wata matsala. Yanzu sai ki rubuta lambar kawai ki bashi normal ne.
To a ciki dan Allah an gama sai a kira ni.
To ba
Sai kai miki ta har gida ma.
Zamba cikin aminci inda rabi ya yi hanawa sai garejin Mato ka zo.
To kai dan gyara, gyara da Allah.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Ok, to yanzu dai kin ga motan dai ko? Ya kike gani? Anya ku ni tunanin da nake yi ba a cuce ni ba a cinikin nan?
To wannan motar dai haka nan dai ta ishe ki ki lallaba. Amma gaskiya dan cuta wannan motar an sa miki kuɗi da yawa.
Ni ma ina tunanin haka, shi yasa na ce bari in kawo miki ita ki duba ta sosai ki gani, tunda kin san dai tsakanina da ke da akwai amana.
A akwai amana. Mota ta yi dan yi, sai dai kawai an caga miki gaskiya kuɗinta yayi yawa, yayi was. Wallahi ta yi dan yi, komi normal, gashi nan na duba ta, na caje ta ko ina. Ta yi.
Mutanen mu ba amana. A haka dai lafiyan ta kalau, amma daman cinikin ne nake tunanin gaskiya.
Ta yi dan yi, kawai dai an sa kuɗi da yawa.
Injiniya, injiniya.
A ranka ya daɗe.
Injiniya kenan.
Eh, sannu ranka ya daɗe, ina gajiya.
Gajiya. A'a, Mandiya. Ikon Allah.
Barka da aiki.
Mandiya.
Ki ce kun san juna da ke da shi.
Gashi nan kwa kin gani?
Wai lafiya na ganki a nan, ko ke ma kanikancin kike yi ne?
A'a, a'a. Ni me ya haɗi na da kanikanci? Kawai dai na kawo mota na ne, kaga motan da na siya, na ce bari in kawo mata ta gani.
Ai Ai gani na yi mata ma na kanikanci a gareji. Ko?
Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, tuwo na mai na kawai za a yi.
A injiniya, idan kun gama da ita da Allah ko za mu dan sa labule. Yayi kyau.
Kina ji ƙawata?
Eh.
Ki je gida kawai, zan kira ki a waya.
To shikenan, ba matsala.
Ana sanya alkhairi.
Amin.
Yawa.
Amin, amin, amin.
To shikenan ranka ya
Injiniya.
Eh, ranka ya daɗe.
Wai baya ga wannan sana'ar da kuke na kanikanci, akwai abin da kuke sayarwa a nan?
Yo ina fa ranka ya daɗe.
Ya kamata dai ki makanki karatun ta natsu kafin ki shiga hannuna da kyau. Na fi son ki lura da irin tambayoyin da nake miki da irin maslahar da nake zuwa miki da ita, domin kada na canja miki fuska ki ce na yi ba daidai ba.
Eh, haka ne, eh gaskiya, eh gaskiya ne, eh.
Akwai abin da kuke yi a nan baya ga kanikanci? Don na lura da abubuwan da ke tafiya.
Eh, ranka ya daɗe, yanzu dai gaskiya babu, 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 babu gaskiya, eh. Babu.
Kin tabbata?
Eh, babu gaskiya.
Kada kuma a samu yanayin da zan zo in gano wasu 'yan abubuwa fa ki zo kina da nasa.
To ranka ya daɗe, idan akwai ai zan gaya maka ai.
Okay.
Eh, zan gaya maka in akwai, ba komai.
Alamin. Ka gamsu ko?
Na gamsu ranka.
Eh.
Ka kuma zama shaida.
Na zama shaida ranka.
Thank you, engineer, kina iya tafiya.
Yauwa ranka ya daɗe. To a huta lafiya, na gode. Yauwa.
Wallahi Allah jira nake ma ya zo.
Ya zo kawai ya bamu eh.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato.
Na wannan ɗan kan ƙasusuwan da muke ta jobin da su ake ta fururrukawa. Ya aka babana ka yi da wuri ka fita. Ni gani ma ina ta tabula ma wallahi ina so in duka ga darin wankan, ka gane? Jiya Jogana ya duko min da wata kafafuwa biyu ma ta mari ne, amma yanzu zan je inda ake ciki duya ne.
Ya aka yi?
Salamu alaikum, John Kekis gaske. Kai har ne mugun boss, ka ci gogi. Kaya ga gogi a leda.
Ka san me yake faruwa ne?
Kai sai ka faɗa baba.
Da matsala ne.
Kai gajoji sun gajantar da kai.
saboda yan nawa Ai gajoji a ganjace suke wallahi, saboda akwai wani dawa. Akwai wani dawa.
Eh.
Wallahi la azimu.
Ko ɗan kankashin na miyoyin nan ne na loko ne.
Ai ba da ka jin gaya maka kashin ma na raƙumi. Yanzu ya aka yi?
ba kiri Babana. To kuma gashi sabgogi kwana biyu. Jankana naka sai warwaro 11 ta yake jiya har barurruka muka ringai da shi, muna ta chat har almost for 12 o'clock lokacin har na duka yan kasa, sai can na zo da number 6 ɗina a jikina kawai na ji dayyar like kaman yanzu. To dan haka kawai
Yanzu na ganka, na ga labunka.
Miliyan 2 kawai nake so yanzu in kuzurta wancan.
Ai na ga labun ne har guda biyu.
A babana, wannan ɗanka ne, in ka ji ana na cikin belu, to wannan ɗanka ne, kar ka ɗauki wannan komai.
Wannan tekun.
Ina kai ka.
Kai, ina zuwa. Wadin me kenan a ciki?
Kai, bari in amsa yaron nan, bari in ji shi ko ya dubo da sala.
Ka dakata.
Wai na watsi da shi.
Eh, dar fita a shi. Kawai tsaya mu gama wannan maganar, amma ba anan zan karɓe su.
Eh to.
Kai mun suri fa.
Ko ke in duka ma da suri baka baka in ga tabula maki.
In ka dinkara
Na fita, na fita ba ma cikin mutunci.
Eh.
Hannunka mai kafa.
Amma duk inda yayi zana take.
Duk duniya mai jawwal. To zan ya so ta Suleimanin ka baba. Wai in duka da su kawai in jinki. A wuta dai janke.
Saboda kaga nan gurin ai Nan bulama ne.
na fita. Eh mana da ba gani ba da lugga ta kuku ne. Ba wani abu.
Normal.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Kai balbali.
Oga.
Zo come.
Garejin Mato.
Ko na gaya maka na tafiya.
Allah ya taimake
Allah mu gona.
Sai ka ce za a ɗaura auren.
Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara babu iyaka. Garejin Mato, ha'inci babu iyaka. Garejin Mato. Garejin Mato.
A yawa. Ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Garejin Mato.
Ku je. Sauka lafiya. Jamila, matsaro. Yawwa.
Ƙara lafiya.
Yawwa. Jamila, ga wannan. Kai, ku raba.
Na wani kaɗai ko dai dukanmu?
Baki ji na ce ku raba da ke da su ba?
500.
500 ɗin ba ta yi ba?
500 mu uku.
Hajjaji mutanen Makka. Wai wannan 500 ɗin mu uku ne. Kika ba mu 500, hakan ogan ya bar a ba mu ko?
To kana nufin ɓarauniya ce ni rage sauran nayi?
Ta ya za mu mayar? Ai gara mu rage zafi da shi a haka.
Ni ma shi na gani.
To mu je.
Arzikin da ba na ubanka ba aka baka allura?
Gaskiya da godiya.
Yau wato a sauka lafiya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Nufin su in ba su yadda aka bani, 'yar iska ce ni, ai nawa ya fi yawa wallahi.
Mato. Garejin Mato akwai badakala.